Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo na yi shi ne saboda matasa, musamman ma irin masu maganganu da bai dace ba a social media. Wani zai ce na lura kwana biyun nan Salinga yana maganganu akan haka. Yes, saboda kowa ya ga halin da ake ciki a Najeriya. Akwai gidaje da dama waɗanda ke ba sa iya ɗaura girki sau biyu ko sau uku a yini. Kuma babu shakka irin wannan gidajen gidaje ne irin namu na talakawa. Kuma za ka ga akwai matasa a cikin irin wannan gidaje. Za ka ga matashi na riƙe da wayan 70,000, 100,000, 200,000, manya-manyan waya. Inda za ka gan shi a cikin abokanan shi, za ka ɗauka wani ɗan gidan attajiri ne. Sai idan dare ya yi mutum zai koma gida, sai ka ga ashe ɗan talaka ne irinmu, ɗan talakawa ne irinmu. Ire-iren su sukan zauna a group group, sukan yi hira, akan shiga social medias, kowane platform, musamman ma Facebook, Twitter da makamantansu. Amma bari mu yi magana kan Facebook, saboda nan ne nake da fuska da kuma jama'a, kuma na ganin abubuwa da suke faruwa. Za ka ga irin waɗannan peers ɗin sun zauna a ɗaki ko ana kallo ko wajen cin abinci ko ana wani ko gurin hira da makamantansu ko ana filin ƙwallo ana kallo. Haka mutum zai shiga kawai zai ga wani ya yi posting ɗin wani abu da ƙila ko bai mai daɗi ba, kuma ba dan shi aka ba, a'a, an yi ne dan wa'insu daban, ƙila ko na siyasa ce ko na addini ko dai haka. Sai ka ga mutum shi kaɗai ya zauna ya ɗauki waya ya yi comment, bai tsaya ya sake karanta wannan abun ba, bai tsaya ya yi nazari ba. Kowane irin comment ne kuwa, kowane irin posting aka yi, ba zai tsaya ya nazarin shi bai dube shi da kyau. A'a, jiki na rawa kawai zai yi comment saboda abokan shi su gani ko don ya burge 'yan matansu ko. To ina tausayin irin waɗannan matasa ɗin. Farko na ce akwai wanda gidajensu ba a ɗaura girki sau uku a rana. Akwai abin da ya faru, shi yasa ya ɗan jawo hankali nake so in wannan. A cikin programs da muka yi na baya-bayan nan, na yi muku bayani cewa wallahi wa'insu idan aka fito maka da su daga cell, in aka ce maka su ne suka yi rubutun da suka yi, ba za ka yadda ba. Sai ka yi mamaki, sai ka duba, za ka dubi shekarun, sai ka ga to ina ya samo tarbiyyar da ko kare ba zai ci ba, har wannan ɗan ƙaramin yaron zai zauna yana rubuta zage-zage da wasu maganganu na ɓatanci ga wani wanda yake sa'a mahaifinsa ne, ko ya yi wa da mahaifinsa, ko kai ya ma yi ainihin kaka da shi wanda ya yi wannan rubutu ɗin. Idan aka kama su, sukan zama abin tausayi. To amma ni a gurina ba su ne abin tausayi ɗin ba, iyayensu ne abin tausayi. Wallahi mafi yawanci da suke wannan abubuwan, ni abin da na gani ne nake ga muku masu kallo na, mafi yawanci 'ya'yan talakawa ne irin mu. Mahaifinka bai ji ba, bai gani ba, mahaifiyarka bata ji ba, bata gani ba. Suna ƙoƙarin ciyar da kai. Asali ma in ka dawo in ka ce ina abincinka, a ce yana can kicin. In na ce kicin, kicin irin namu na talakawa wanda murhu ne ake ɗorawa. Ba kama da gatan da za a ajiye maka abincin ka ma a ɗaki, sai dai ka je kicin ka ɗauka. Ire-iren su ne za su zauna cikin dare suna rubuta abubuwa wanda bai dace ba ga mutane masu girma, ga mutane masu daraja. To amma kash, sai aka je aka kamo mutum, wallahi zan maimaita, sai ya baka tausayi. Wani abu da ya faru ni na gani da idona, wallahi mahaifin da ya zo kuka kawai ya fashe da shi. Ya ce, wane, yaushe kai wannan, ina ka samo tarbiyya? Domin an karanta ma mahaifin abubuwan da ɗansa ya rubuta, ya ce yaushe ka samo, ina ka samo wannan tarbiyyar irin waɗannan munanan kalamai? Mahaifin sai kuka. A nan su hukumomi suka dinga ba mahaifin haƙuri, suka nuna cewa, suka lura cewa wannan dattijo ne.
Don bai goyi bayan ɗansa ba, bai goyi bayan abin da ɗansa ya yi ba, hasali ma cewa ya yi a yi ma ɗan hukuncin da ya dace da shi. Saɓanin wa'insu da za su ce to ai haƙuri, kun san yaran zamani ne. Allah ya sa wannan dattijo bai haka ba. Mutumin ya kai shekara 70 da wani abu nake gani. Matasa, why are you doing this to your parents? Saboda idan wani abun ya faru ba kan ku kaɗai ka tsaya ba, yakan koma kan iyayenku ne. Mutumin nan yana fama da abin da zai ciyar da kanshi. A shekarunka ya kamata ce mutumin nan wajen something years ya kamata ce yana hutu ne a gidan shi. Amma ka duba irin abubuwan da ka je ka jajibo ma mahaifinka saboda rubutun banza da wofi don ka burge wani ko ka yi menene a Facebook. Why? Why are you doing this to yourself? Ya kamata a ce mu zama muna addinin, nakan yi magana, nakan kwatanta bayanai da addinin musulunci. Addinin musulunci waye addini ne ya karanta da kai matsayinka na musulmi, ka yi karatu, ka yi karatu, read, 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 read everything. Wallahi zai ƙara maka wayewa, zai ƙara maka natsuwa, zai ƙara maka exposure a rayuwa. Amma tarbiyya, nakan rasa inda yara matasa kuke samun irin wannan tarbiyya. Abin kuma bai ƙarewa kanku. Bayan Allah, kuna jefa iyayenku a cikin rikici. Yau ko ba a kai ka kotu ba, aka yi yanke maka hukuncin ɓata suna da kaza kaza, aƙalla wasu 'yan dubbannin kuɗi sai sun fito. Ni da ina roƙon hukuma irin waɗannan in an kama su bisa ladabtarwa a riƙa musu bulala, a nuna ma duniya cewa waɗannan da kuke gani mun musu bulala 50 ne saboda sun yi zagi, a karanta kuma abin da suka rubuta a ji, a daina kashe kes ɗin kawai a nan, a riƙa nuna mai wa'yansun su wallahi za su yi karatun ta natsu. Ko da kuwa masu irin kace na ce ne addini su zagi malami, su ci mutuncin malami, ba sa ganin girman malami, ba sa ganin darajar shi. Wani malamin ya shekara kaza, wani ma tun kafin a haife ka ya rasu, amma ka zo kana zagin shi, kana aibanta shi, kana ɗauko maganganu. Wani ɗan siyasa abin da ya yi, inda kai ne aka baka mukami sai ka kashe duk mutanen angonku, ka ɗauki haƙoƙinsu, amma ka zo kana zagi. It's wrong, it's wrong. Ka sai ka ga abin kamar ba su da irin wayannan yaran da suke, sai ka ɗauka ba su da iyaye. Wallahi suna da iyaye, tunda in an kamo su akan tambaye su adireshin gidansu, sukan ba da kuma a je a ɗauko iyayen. Me ni a daina ma kira iyayen, wallahi gara a yi musu, tunda wayannan duk balagagu ne. Duk wanda ya wuce shekara 18 a yi mishi abin da ya kamata kawai. Let him go to prison and learn something there. Matasa, ku yi ma kanku adalci, ku daina jefa kanku a ciki, ku daina jefa iyayenku a cikin irin wannan abubuwa. Kai ka rubuta, kai ka tura, kai kaza, amma babanka bai san bai san la ba, a je a ɗauko shi. Ba kwa kyautawa. Don girman Allah matasa, ku iya bakinku kuma ku iya hannunku. Addininku, in kana bin addinin musulunci ne ko kana bin addinin Isa Almasihu ne, Kirista kenan, bai koya maka irin wannan abubuwan ba. Cin mutunci ba shi da kyau. Wala ni da a ce an yadda da na nuna muku wannan yaro, ina jin shahararre ne ma a abun nan. Ku ga mahaifin shi, ku ga irin kayan da yake sa na kwalisa, zaka ɗauka wani ɗabun nan ma talaka ne. You know, can you imagine this? Da ma a ce kai mai kuɗin ne ma, kana da kuɗin da zaka iya cewa eh, inda babana mai kuɗi ne, in na rubutu ai zai zo ya fitar da ni, ha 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 ha. Amma ka je ka ja ma mahaifinka wanda abin da zai ci ma ba shi da shi. To da wannan nake kira dan Allah, don so annabi, matasa, ku yi karatun ta natsu. Kun ga halin da ƙasar mu ke ciki, ya kamata a ce kun zama intellectual people ne, kuna kawo abubuwa wanda zai taimaka ma matasa, su cire idanunsu daga san cewa sai na zauna a office mai AC, sai na kaza. Ku encouraging junanku da entrepreneurship wanda ke ƙasashen duniya, China ina shi suka ci gaba, entrepreneur alaji. Amma kai kana ganin kai ka fi ƙarfin da za ka yi aiki, za ka samu 3,000, 5,000 a rana. To bari in gaya maka, ko aikin gwamnati da kake gani, ka yi accumulated din 2,000, 1,000 ɗaya ko dubu biyar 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 ko dubu kaza kaza a wata, ka ga nawa zai baka. Shi ne ba ake biyan mutane ba. Kai ko in kana entrepreneur, kana sana'a, wannan skills, wallahi akwai ran da zaka iya samu salarin wani ma na wata 6, amma ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci. It's wrong. Da Allah mu muka mu faɗa mu daina. Da fata Allah shi dace da mu. Assalamu alaikum.